Zamfara, inda a yau muka ziyarci wannan katafaren kamfani na burodi wanda ke nan mazauni a nan Gada Biyu. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Mai girma manaja, CEO, ɗan boko, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Gashi mun ziyarci wannan gidan burodi mai albarka. Za mu iya cewa wannan sabon gidan burodi ne. To shi yasa muka ga muhimmancin mu ziyarci wannan gidan burodi ba don komai ba, don mu ba da gudunmuwanmu mutane su ƙara sanin shi ya kai inda ba a yi tunani ba. Da farko za ka bayyana mana sunanka kafin mu shiga a cikin shirin tsundum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko dai sunana Shamsuddin Umar Gama Giwa, kamar yadda mai tambaya ko mai neman sani ya nemi sani daga gare ni, lallai wannan shine cikakken sunana wanda aka fi sani na da Gama Giwa.
To gashi mun ziyarci wannan katafaren kamfani naku na masana'antar biredi.
No.
Ko za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu ya farashin ku yake kuma wani irin burodi kuke yi? Mun san cewa akwai burodi a jihar ga kala-kala, amma kwatsam sai mun ga wannan gidan burodi muna ganin shi a gidajen rediyo, a social media da sauransu. Me za ka ce masu kallon mu da sauraron mu?
So alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da farko cewa sabon kamfani ne wannan mai ɗauke da suna Ciroma Special Bread. Wannan sabon kamfani ne wanda ya fara existing last week, last Wednesday on 25th of this month, wanda cikin iyawar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ƙaddamar da ayyukansa kamar yadda sauran ayyuka, kamar yadda sauran gidajen ɗaiɗaikun gidajen biredi da suke faɗin wannan jiha ta mu ta Zamfara, ya fara gabatar da aikin shi ranar Laraba da ta gabata insha Allah.
Kasancewar gidajen burodi da yawa, kowa na zaɓar suna yana sawa kamar yadda muke gani.
No.
Wanda za mu ce kamar shi ne identity ɗin shi, wanda da an gan shi a cikin jiha ko wajen jiha, wannan kamfanin ku ne.
An san cewa shi. Gaskiya ne.
Menene ya kawo ko kuma me dalilin sa wannan suna na Ciroma?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, kowa na sa suna bisa cancanta ko kuma bisa akwai masu sa suna domin fashion. Akwai masu sa suna domin ƙayatarwa. Ka fahimce ni? To mu wannan suna ya ta'allaka ne da ɗauke da sarautar da muke da ita ta Ciroma, Ciroman Saminaka. To da wannan muka yi amfani da wannan damar, to bari mu ƙara inganta abin, ita ma kanta sarautar mu ƙara ɗabbaƙa ta. Idan aka don dole dole sai an tambaye shin Ciroma na me, ko suna ne kawai aka ɗauka aka sa? Lalle Ciroma ne mai asalin kamfanin shi a Ciroma, shi ya samu ka ta yanke shawarar cewa bari mu samu sunan kamfanin mu Ciroma Special Bread. Wannan kenan.
To wannan kamfani mun ga yana burodi kala-kala, kama da ƙarami, kama mai bi mai har dai zuwa na ƙasa gare shi.
To alhamdulillah.
Sannan kuma mun ga akwai wani mai round wanda za mu ga ba kowane gidajen burodi ba suke da shi. Ko me ya jawo hankalinku na yin wannan tsari?
Wato alhamdulillah, kamar yadda ka sani, dukkanin al'amuran rayuwa ana son ci gaba. Ga dukkanin ɗaiɗaikun gidajen biredi akwai wasu suna yin irin wanda muka yi, akwai wasu kuma ba su yin irin wanda mu muka yi. Mun ɗauko wannan ne domin a ƙara samun ci gaba. Don ba kowane gidan biredi za ka ta yanzu ka samu suna irin wannan mai round ba. Ɗaiɗaikun gidajen biredi ne. So da wannan ne muka ga muna yin ire-iren su, akwai makamancin su ƙarami haka wanda muna sai da shi 200. Akwai wanda babba ne ga baki ɗayan shi wanda za mu iya mu a kamfani za mu iya sai da shi kan ₦450, unlike other kamfanuka suna ba da shi 500 biyar. To mu mun rage wannan, mun mashi tun asalin normal price ɗin da aka san shi 450, ba don komai ba domin inganta, ƙara inganta sana'ar mu da ɗaukaka ta, sannan kuma da ƙara jawo kwastomomi domin samun rahusa da rangwame insha Allah.
Kasancewa wasu gidajen burodi, za ka ga idan aka buɗe sabon burodi ana burodi ingantacce ko kuma ya kasance an rage farashi.
No. Gaskiya ne.
Daga baya idan gidan burodin ne ya samu karɓuwa, sai ya ga wasu gidajen burodi sun canza ƙila mu'amalar su da mutane.
Gaskiya ne, kasancewa sun riga sun samu abin da
Wani tabbaci za ka ba masu kallon mu da sauraron mu wannan gidan burodi zai tsayu da kanshi?
Bana ni na je matuƙar daɗin yin wannan tambaya, Alhaji Yusuf. Ba don komi ba, kai kanka ina baka tabbaci, ni biredi na ba zan ɓoye ma ba.
La'akari da yadda muka inganta biredin mu, ko da sati guda za ka yi ka ɗauki biredi, ni zan baka garanti na sati guda. Bayan ka ci ɗanɗano, ka ji ɗanɗano da daɗi da sauran makamantan waɗannan abubuwan, the same thing ina baka assurance na cewa biredin mu mai inganci ne, mai quality ne. Sannan muna ba da tabbaci, ba wai mu ba, ga duk sauran staffs ɗinmu da muke da su, ma'aikatan mu, cewa ba mu da buƙatar wani quantity ya rage daga yadda muka fara shi. Yanda yake da ingancin shi haka muna son ya ci gaba da taya haka nan. Kuma for now ba mu sa ranar da cewa za mu ɗan rage ma abin gan mu inganci ba, gaskiya ba mu kai wannan bagiran ba.
To kasancewa wannan sabon gidan burodi ne, kuma gashi kun fara da tsadar rayuwa, kamar yaya tsadar rayuwa, irin fulawa kila maybe da tana 20,000 ko 18, yanzu kila kusan 27 zuwa 30 da dai sauransu. To ya kuka ji da wannan farashin kuma ya da al'amuran, tunda komai ana yi ne don a samu?
Kasuwanci yanzu sai dai ka runtse idanu kawai ka yi don kada ka zamna haka nan. Kasuwanci yanzu, musamman irin wanga namu na biredi, sai dai kawai Allah ya sanya ma albarka. Da fulawa za ka ji, ko da suga, ko da mai, ko da gishiri da sauran ingredients ɗin da za ka yi haɗa, ka yi mixing, ka yi forming asalin biredi. To duka abubuwan ne sai dai a ce alhamdulillah kuma Allah ya sanya albarka. Amma kan muna cikin tsada ta rayuwa wadda ta shafi wannan sana'a tamu.
Abu na kusa da ƙarshe, wannan gidan burodi za mu iya cewa iya kashe sati guda da
Gaskiya ne, lalle tabbas, insha Allah.
Za mu iya cewa still dai abin da Turawa ke cewa still young shall
Young shall grow, lalle tabbas, insha Allah, lalle yanzu aka renon shi.
To yanzu wani abu za ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu don su san mazauninku, su san inda kuke, wanda kuma ko da kila lamba waya, saboda yanzu an ci gaba, maybe through social media Kana iya order da sauransu.
Kana iya order. Booking da sauransu.
To muna son kama masu kallon mu da sauraron mu, idan ana son a samu wannan gidan burodi, a mazaunin shi a ina yake? Ka san akwai wanda shi yana cewa ba zai fara mu'amala da mutum ba sai ya zo ya ga wurin da dai sauransu.
Dole sai ya
Wani kuma da zarar ya gidan burodi da sauransu Ya yarda da shi, kuma zai iya ba kiran waya ya bada oda da sauransu.
Gaskiya ne. Ya yarda da shi. Duk da mun riga mun yi mentioning na address ɗinmu, kamar yadda ka faɗi, ka gan shi nan Madidi Layout, nan Gada Biyu kenan. Nan aka ce mu Madidi Layout ne na Abarma. So asalin location ɗin cikin Madidi, wannan bagiran kenan da wannan kamfanin namu yake. Amma yanda aka fi sani da wurin, ana kiran shi Gidan Dutse.
Gidan Dutse.
Gada Biyu, Gidan Dutse.
Kuma za a fi saurin gane.
Za a fi saurin ganewa.
To yanzu muna son kama masu kallon mu da sauraron mu, duk wanda a cikin garin Gusau ko waje, idan zai taso ya zo wannan guri, ka kamin kwatance, wanda zan iya cewa a tarihin rayuwata a matsayina ɗan garin Gusau, amma ban taɓa kawowa nan ba ko ban taɓa dai zuwa nan ba.
Gaskiya ne.
Amma da kan min kwatance a hankali a hankali gashi na kawo, babu tambaya.
Tabbas, ni na yi mamakin maganin ka cikin wannan kamfanin namu kwatsam.
To muna son kama masu kallon mu sauraron mu misali, wayanda a cikin gari idan suka taso kamar yadda ka yi, saboda ana son a ji da bakinka.
Gaskiya ne. To domin samun sauƙin sanin mazauninmu, asalin inda muke, wannan kamfani namu, idan ka zo a roundabout ta ƙarshe ta Gada Biyu, akwai daga hannunka na dama idan za ka koma cikin gari, akwai tsohon gareji wadda aka tayar ta wurin Alhaji Isan Mayana, wadda daga ita daga gabanta za ka ga akwai wata Corpus Heaven Hotel tana nan. So beside ita in ka gangaro, babu wani destination wanda za ka cimma in ba na wannan kamfanin namu ba. Lalle insha Allah tun daga ka shigo wannan kwana, ina baka tabbaci Alhaji Yusuf, duk wanda ya shigo daga nan ya ce yana neman gidan biredin Ciroma, insha Allah za a yi directing nashi har cikin wannan kamfani namu.
To ya mu'amala ku take da leburoranku?
Ai alhamdulillah, kai ko kai kanka yanzu ka ganin ma kanka, mu muna da kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da kwastomominmu da laborers namu. Abin da ya na ce ma haka nan, muna ba su abin da a haƙƙin su, kuma su ma suna ba mu. Sannan muna ƙoƙari mu kare martabar su, kuma su ma mun haɗa musu su kare martabar kamfanin mu, ba don komai don ci gaban juna gabaki ɗaya. Za su taimake mu ta yi muna ayyuka, mu ma mu taimake su, mu ba su haƙoƙansu yadda ya kamata.
To abu na kusa da ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara da masu irin wayannan sana'o'i naku?
Wannan shine. To alhamdulillah, ya kasance akwai shugabanci ga wannan kasuwanci namu. Ni kira wanda zan yi shine mu ci gaba da sanya tsoron Allah a koyaushe ga dukkanin al'amuranmu. Kasuwancin mu, mu sanya Allah a gaba, mu ƙara inganta komai kuma mu ban ma Allah. Kada ka yi tunanin cewa akwai samu akwai rashi ga dukkanin al'amura, amma mi a ɗauki komai a miƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle insha Allah.
Kasancewa Jihar Zamfara tana ɗan fuskantar matsala, wanda zan ce ba jihar Zamfara ma, kusan arewacin Najeriya na matsalar tsaro da sauransu.
Tabbas. Insecurity.
Duk da yake kuma wannan sabon gidan burodi ne, ya kuke gudanar da, kun fara fitar da burodi a wajen Gusau ko kuma wajen jiha ko kuma me, ko menene gurin ku, plan ɗinku a nan gaba? Ka san shi komai yana da Yawwa, wanda ake son a cimmawa da kuma menene da sauransu.
Yana da tactics, akwai target, akwai aims and objectives.
Duk da yake wasu abubuwa kaga bai yiwuwa a faɗe su nan, amma dai abubuwan da ke faɗuwa, menene target naku?
To alhamdulillah, haga duk da muna cikin insecurity, ina baka tabbaci, ina ganin yankukan da muke da su waɗanda aka da waɗannan matsalolin sosai, kamar muna da Ɗan Sadau. To ina baka tabbaci birediyin kamfanin mu ya kai har Ɗan Sadau. Mota ta yi maya har biyu.
Ɗan Sadau.
Har Ɗan Sadau.
Mutum ya tashi daga
Saturday, wagga Saturday da ta wuce ta shekaran jiya, ita ta biyu da nan har Ɗan Sadau an kai biredin mu ƙwara 300. So haka alhamdulillah. So fatan mu a ce yau an waye gari ba wai jihar Zamfara ba, gabaki ɗaya makwabtanmu da suke nan maƙwabtaka da mutum daga Katsina, Sokoto, Kebbi, Kaduna, kai entirely arewacin Najeriya, yau muna fatan a ce babu wani kamfanin da ya kai kamfanin Ciroma Special Bread in terms of kamfanin biredi dai. Muna ma fata haka nan, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mu haka hakan mu ta cimma a ruwa insha Allah.
In akwai abun da ban tambaye ka ba cikin minti 2 da yake lokaci na hararan mu, za ka iya faɗa masu kallon mu, daga nan sai mu rufe.
A ina tunanin insha Allah, Malam Yusuf, an abun ga in Allah ya so.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da manajan wannan kamfani na Ciroma, wanda kuma ɗan siyasa, ma'aikacin gwamnati, kuma ɗan kasuwa, wanda kamar yadda ya bayani, wannan gidan TV, wannan gidan burodi yana da mazauni a nan Gada Biyu. Don haka duk mai son wani ƙarin bayani, za mu sa number waya a lokacin da za mu saki wannan bidiyo nan gaba don ya gani, wanda yana iya kiran ku, tuntuɓa Domin ƙarin bayani zuwa ga manaja.
Tuntuɓa domin ƙarin bayani. Insha Allah.
Muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu.
Alhamdulillah.
Muka nemi wannan interview saboda ayyuka gashi sun yawa da sauransu, amma ka yi saurare.
Commitments, gaskiya ne. You are always welcome.
Kuma idan wani abu ya taso ma irin wannan ko kuma harkar wani dai a kasuwanci ko wani abu haka, za mu ziyarce ka ba don komai ba, don ka muna fashin baki a matsayinka wanda ka san al'amuran yau da gobe da wanda suke tafiya.
Insha Allah. Insha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, to masha Allah.
Muna
To alhamdulillah, ina matuƙar godiya sosai, kuma ina fatan alkhairi ga wannan.